من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gabatar da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kawo mu maraicen wannan rana ta Litinin, 4 ga watan Ramadana, hijira shekara 1400 da shekara 41, wanda yake ya yi daidai da 26 ga watan 4, miladiya shekara 2000 da shekara 20. Muna roƙon Allah ya yi muna gudunmuwa da katar a wannan tafsiri. Kada ya kumanta, wannan tafsiri ana gudanar da shi ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a, haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki a Sheikh Ismail Idris da assasawa a ƙarƙashin karanta babban malamin sa na sunna, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna roƙon Allah ya ji kansu da rahama, Allah ka sa mutuwa ta zan hutu gare su, ka haɗa mu da su a cikin aljanna. Wanda yau ƙungiyar tana ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai na ƙasa a Sheikh Sani Yahya Jingir da mataimakansa Sheikh Yusuf Sambo da sa'i na ƙasa a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Muna yi musu addu'a ta alkhairi tare da shugaban ƙungiya admin na ƙasa Alhaji Nasir Abdulmuhyi, tare da darakta janar na 'yan agaji Alhaji Isa Waziri Gombe, da sauran duk waɗanda kai taimaka ma wannan tafiya tun farkonta har zuwa yau, har zuwa gobe in Allah Maɗaukakin Sarki ya samu na da rai illa masha Allah. ‘Yan uwa musulmi, muna da karatu ne a cikin littafin nan na babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, tafsirin Saratul Azhani ila Ma'anil Qur'an. Muna cikin sura wadda ake ce ma Suratul Ali Imrana, kuma mun aje aya ta 102, yau za mu tashi aya ta 103. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaigaya mana abubuwan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sha fama da Yahudu Nasara a kansa da irin kiran da Allah ya musu na don me suke karkatar da mutane ga hanyar Allah, suna neman karkata gare ta, da kuma yadda Allah ya kira al'umman musulmi su zama masu haɗin kai, su zama masu ɗa'a ga Allah, masu ɗa'a ga manzon Allah, sannan kuma ya zama kasu yadda Yahudu da Nasara su jefa musu tablis wanda za su rikita musu addininsu. Sai Allah ya ce, wa tasimu bi hablillahi jami'a. Bayan ya ce mu ji tsoron Allah mafi cancanta jin tsoro, ko kuma wani ku ji tsoron Allah gwargwadon iko. Da Allah ya ce ku musulmi, wa tasimu, ku yi riko, ai tamassaku bi hablillahi, ku yi riko ga igiyar Allah. Igiyar Allah ita ce Alƙur'ani, Alƙur'ani ita ce igiyar Allah. Wanda duk ya riƙe Alƙur'ani, ya yi aiki da Alƙur'ani, to ya samu babban rabo ba ɗan ƙarami ba, ko kuma addininsa addinin na Allah. Jami'an, gaba ɗayanku duk mu taru a kan lema guda, ita ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wadda ke tabbatar da tsarin dokokin da Allah ya aiko, shine Alƙur'ani. Abinda kai jagorancin haka shine Karanta wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don ko ka ce za ka riƙa Alƙur'ani, in baka bi karanta wa Annabi ba, to ƙarya kai, baka riƙe Alƙur'anin ba. Wala tafarraqu, Allah ce kada ku rarraba, ba'da ijtima'i bil Islam, bayan haɗuwar da kuka yi da musulunci. Gashi duk musulunci ya haɗa ku, kai musulmi ne, ni musulmi ne, wancan shi ma musulmi ne. A'a, matsayi matuƙar kun tsaya ga Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna masu ƙarƙashin musulunci, to wannan Allah maɗaukakin sarki ce kar ku kuskura ku rarraba, wancan ya ɗauna shi hauri, wancan ya ɗauna shi cagi, wancan ya ɗauna shi cagi. Wannan umarni ne daga Allah. Allah ya ce wa atasimu, wawul amri wala wawun nahyi. Kaga ku yi riko ga igiyar Allah, Alƙur'ani, gaba ɗayanku. Sai Allah ya ce to kar ku rarraba. Ashe babu alkhairi ga rarraba. Ashe in an haɗu akwai alkhairi, haɗuwa akwai alkhairi cikinta, rarrabuwa sharri a cikinta. Wallahi da Allah ya sa musulminmu na Najeriya gaba ɗaya kanmu haɗe, uwa ɗaya uba ɗaya, wallahi tallahi da waɗanda ba mu ba, ba su ga galaba a kanmu ba, ba su ga damar wata maganganu a kanmu na suka ba, ba su isa ba. Allahu akbar. Ku duba ku gani zamanin Shehu Usman ɗan Fodiyo da an kai gwagwarmaya ƙasar nan, har aka kawo daula ta addinin musulunci. Shehu Usman ko waɗanda sun ka yaƙai a wannan lokacin musulmi ne suke da'awa. Sannan kuma har yanzu waɗanda suka yaƙai sarakuna ne a wancan lokacin, ƙarƙashin shugabansu Sarkin Gobir Yunfa. Allah maɗaukakin sarki ya gama da su, ya taimaki Shehu Usmanu ɗan Fodiyo. Don haka muddin mun ka ba mu rarraba, muka riƙa igiyar Allah gaba ɗayanmu, to za mu samu nasara. Allah ya ce, wazkuru, ku tuna, ni'matallahi, ni'ima Allah, alaikum, da ya akan ku, ya ma'asharal muslimina, ya ku jama'a musulmi, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku ta ba ku haɗin kai wuri guda. Wannan misali ne Allah ya bayar ga Ausu da Khazraju, waɗanda ƙabilu ne na Larabawa, waɗanda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin zuwan Annabi suna nan, an zanna ana gaba, adawa ba ƴar ƙarama ba, faɗa na jahiliya. Wallahi tallahi akwai waɗanda sun kai shekara 100 suna yaƙi, babu ranar hutawa, sai da musulunci ya zo ya haɗa kansu. Da yake su waɗanga sun musulunta, su ma waɗanga sun musulunta, sai an ka zo an ka haɗu ƙarƙashin kalma guda, ita ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani yana yi musu jagoranci, musulunci ya zan shi a ɗakin kwanansu, shi a gidansu, nan a wajen komawa duk inda aka tafi. Allahu akbar. Sannan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana haskaka musu. Kun gani ko? Iz kuntum a'da'a, lokacin da kun ka kasance maƙiya juna, qabla al-islami, gabanin musulunci, kafin musulunci ya zo, kuna ƙiyayya wa junanku. Ausu ba su son Khazraju, Khazraju ba su son Ausu. Haka nan ake a wancan lokacin, kamar yadda an ka taso an ka taho zamanin Shehu Usmanu, ya samu ƙungiya ta Aljama'a. Yana cewa ƙungiya ta Aljama'a. Mu ƙarfafa sunna zumai namu waye, mu yadda da niyatu kowa shi jaye, mu komo ga hanya, mu bar yaye-yaye, gama daɗa samun mu samun fiyayye, rashin mu rashi ne, rashi ne nasa. Ya ce mu ƙarfafa sunna ya ku ‘yan uwana, kowa shi jaye, mu ta kwankwahe wandunan mu, aiki ja gaban mu. Ya ce mu komo ga hanya, mu bar yaye-yaye, mu dawo ga hanya sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, addinin musulunci, mu bar yaye-yaye, don sadda duk ka kama wata hanya wadda ba hanyar Annabi Muhammadu ba, ka koma yayi. Don haka shi ai yaye-yayen, ya ce gama daɗa samun mu, Domin samun mu muna riƙe da sunna Annabi sau da ƙafa, muna bin ta kai tsaye, samun fiyayye shi a samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Rashin mu muna bisa ga sunna, rashi ne, rashin Annabi ne, rashi ne an rasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi mai tsira da amincin Allah a cikin hadisansa ingantacce yana cewa wanda duk ya raya sunnata ya raya ni, wanda ya raya ni yana tare da ni a cikin aljanna, wanda duk ya bar sunnata ya koma riƙon bid'a ya kashe ni, wanda ya kashe ni kuma wal iyazu billahi Allah ya sauka wuta amma koma gare shi. Don haka mu riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita a cikakken madogara gare mu. Kun gani ko? Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada tsakanin zukatanku bil Islami da musulunci, ko ka san kuna tahiya ɗoɗar hanya guda, addinin musulunci, sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Fasiltum bi ni'mati ikhwana, shine fa asbatum, kun kawaye gari da ni'imar Ubangiji wadda ya yi muku ta zamowa duk kun ka musulunta, kun ka bi riƙe addinin Annabi Muhammadu wanda ya zo da shi daga wajen Allah, kun ka zama ikhwanan, yan uwa fidini a cikin addini, wal wilaya, da kuma yan uwa a cikin jagoranci na addinin musulunci. Ashe bai yiwa a ce dukkaninmu jama'an musulmi gaba ɗaya, a'a, don mun zama abu ɗaya. A'a, tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisi ne ingantacce, ya ce Yahudawa sun kasu kashi 71, Nasara sun kasu kashi 72. Ya ce da sannu al'umma ta ita kuma za ta kasu kashi 73, da 71 ɗin can, da 72 ɗin can, da 73 ɗin can, to duk gaba ɗayansu duk ‘yan wuta ne sai dai guda guda ne kawai. Annabi ce ma ana alaihi yawma wa ashabi, abinda nake a kansa a yau da kuma sahabbaina. Shehu wannan haka yake. Kun gani, ta yi a ce mun zo haɗin kan da za mu samu akan gaskiya, haɗin kan da za mu samu akan Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulunci bai hana fahimta ba, amma fahimtar nan kar ta saba ma Alƙur'ani, kar ta saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe fahimta da ra'ayi an same shi ne tun zamanin sahabbai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun je gazwatul Ahzabi, an tahi Allah ya tanya su yaƙin, an ka dawo gida, Annabi Muhammadu ya cire sulke kayan yaƙi ya aje, sauran jama'a ma haka. Sai ga Jibrila ya taho, sai ya leƙo ya ce ya Muhammad, haka aje kayan yaƙi ne? Ya ce eh, to ba yaƙi ya ƙare ba? Ya ce a'a, mu kan mala'iku, sahun mala'iku ba mu aje ba, akwai sauran yaƙi. Ya ce akwai, a ta samma Banu Ƙuraiza, yanzu aje a turmuje su, Allah ya aiko ni in gaya maka haka. Annabi mai tsira da amincin Allah nan take yasa aka kira al'umma musulmi sun ka taho. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu kaɗayanku sallar la'asar taimai, kaɗayanku ya yi sallar la'asar sai a garin, sai can wajen Banu Ƙuraiza. Nan take sahabbai sun kamai da kayan yaƙi, an ka kama hanya ana tahiya. Sallar la'asar ta yi, sai an ka samu bambancin ra'ayi nan wurin. Wayanga suka ce a mu tsaya mu yi sallah, sai wayanga suka ce ba ku ji abin da Annabi ya ce ba, kan la'asar kan mu yi ta sai Banu Ƙuraiza. Sai wayannan suka ce ai Annabi yana nuhin mu zabura ne, amma inda sallah ta kama muna to mu yi ta, saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, don haka mu tsaya mu yi sallah. Wasu suka ce a su kan ba su yin ta sai can. Wayannan su kuma sun ka tsaya suka yi la'asar suka kama hanya.
Wa'annan sun ka kama tahiya, duk an ka je an ka haɗu, an ka je an ka turmuje Yahudawan da annan da Nasaran da annan. Abun ya sha ma musulmi kai, domin gashi ana tahiya guda ɗaya, kalma ɗaya, uba ɗaya, addini ɗaya, littahi ɗaya, jagora ɗaya, a fara samun bambanci. Kowane haɗin sai da an ka zo ga manzon Allah, ya ce ya Rasulallah, suka ce ya Rasulallah, to wani abu ya faru, Ubangiji Allah ya sa ba musiba ba ce ta zo muna. Ya ce mi ya faru? Suka ce annabi ka ce kaɗayan mu ya yi sallah sai Banu Ƙuraiza. Wasu abin da an fahimta su a zabura a tahi, mu kuma wasu abin da an fahimta a yi abin nan, waton a tsaya inda duk sallah ta kama mu yi ta, in ya so mu ci gaba da tahiya. Don haka a haka aka rabu, wa'annan sun yi sallar la'asar ba Banu Ƙuraiza ba, wasu kuma sai a can Banu Ƙuraiza. Sai annabi mai tsira da abincin Allah ya murmushi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk kuna bisa ga sawaba. Kaga nan wurin rikicin na alkhairi ne, sai aka samu bambancin ra'ayi mai kyau nan wurin. Ibnu Qayyim ko kuma Ibn Taymiyya ya yi bayani a kan wannan, ya ce waɗanda a bisa ga sawaba su sun kahi zamowa bisa ga sawaba waɗanda sun ka tsaya suka yi sallah, saboda umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Don haka bambancin ra'ayi bai hana mu taho mu haɗa kai, mu tafi bisa gaskiya. Ka fahimce ni in fahimce ka, in kai kuskure in yi ma gyara, in na yi kuskure kai min gyara. Wannan ita ce soyayya ta addinin musulunci. Sannan mu riƙa nasiha ma junanmu. Mai tsira da amincin Allah ya ce annabi Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala ya so abu uku gare mu, haka ya ƙi abu uku gare mu. Ya ce mu bauta ma Allah shi kaɗai, kada mu yi shirka, mu yi riƙo zuwa ga hablullahi wala tafarraqu, mu yi riƙo zuwa ga alƙur'ani, kada mu rarraba. To ashe kaga cewa kada a rarraba ɗin nan, to rarraba ta jahiliya, rarraba wadda ta saba ma shari'a, kada mu yarda da ita. Don haka wannan ba alkhairi ba ne. In ka ce ba a yi ma nasiha, ko ni ce ba a yi min nasiha, a'a, ban zan bisa ga sawaba ba. Domin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma mu wa junanmu nasiha duk lokacin da muka ga an yi ba daidai ba. Wajibi ne mu wa junanmu nasiha. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya yi muna muwafaqa. Allah ya ce wa kuntum ala shafa hawratin minan nari, kun zam kasance bisa ga gehe na rame na wuta, ganga, kuna bakin ganga tsirik ku haɗa. Laisa bainakum wa bainal wuqu'i fiha, ba abin da ya raba tsakanin ku da faɗawa cikin ramin nan na wuta, illa an tamutu, sai ku mutu, sai face ku mutu ku fara kuna kafirai. Sadda kuka mutu kuna kafirai, to kun haɗa. To in ko ya zan ku musulunta kun tuba, shikenan. Fa an qazakum minha, sai Allah madaukakin sarki ya tsamo ku minha daga ramin nan na wuta ga barin haɗawa bil imani da imani, duk kun kai imani. Allah ya ce kazalika, kama yadda mun ka bayyana gare ku ma zikir abin da an ka ambata, yubayyinu Allahu lakum, Allah yake bayyana wa gare ku ayatihi, ayoyinsa, la'allakum tahtadun, ko cewa ku za ku zama shiryayyu. Ay tattabi'una turuqal huda, za ku bi hanyoyi na shiriya almustaqim wanda yake miƙaƙƙa, bittiba'i ayat, da bi ayoyin alqur'ani sau da ƙafa. Wannan yana nuna muna kowane lokaci idan na zo da ra'ayina ka zo da ra'ayinka, to sai a duba mi Allah ya ce, ko a duba mi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, don wa'anga su ne mahukunta gare mu. Allah maɗaukakin sarki ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan kun kasance kuna jayayya wa junanku, kaga sai da Allah ya ambaci masu imani, ya ayyuhallazina amanu Ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli. In kun zan kuna jayayya akan wani al'amari, duk yadda yake, wannan ya ce addini ne, wannan ya ce ba addini ba ne, to duk ku aji jayayyar ku, ga mahukunta Alƙur'ani a ɗauko shi, ga mahukunta hadisi a ɗauko. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa ya ce taraktu fikum amaraini ma tadillu in tamassaktum bihima. Ya ce na ban muku al'amari guda biyu, au saƙalaini, na ban muku nauyi guda biyu. Ya ce muddin kun yi riko da su har abada ba za ku ɓata ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kitabullah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, littafin Allah alqur'ani da kuma sunna annabinsa sallallahu alaihi wasallam. A ɗauko sai a duba a wannan da kace daidai ne, akwai shi cikin alqur'ani? In akwai shi, ka ba da hujja cikin alqur'ani, ka ba da hujja cikin hadisi, ko ba a samu cikin alqur'ani ba, an samu cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah. Sai zan a'a, ba a samu alqur'ani ba, ba a samu ga sunna ba, amma akwai ƙiyasin da malaman sunna suka yi bisa ga aya ta alƙur'ani ko kuma aya a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kaga sai a riƙa. Don haka ta jayayya ta riga ta ƙare nan. Amma a taho ana wato ƙin juna kuma kuna aƙida ɗaya, wannan ba musulunci ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya tsamar da ku daga faɗawa cikin wuta ɗin nan, kama haka ne Allah yake bayyana da ayoyinsa gare ku ko cewa za ku zama shiryayyu. Ci gaba.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
ثم أشار المسلمين، سنة الله مدوكين سركي ينوني كمسلمي بما يحصل لهم اتباع طريق الهدى، ga abin da zai zama mai sauƙi gare su wajen biyar waton hanya ta shari'a. Faƙala ya ce waltakun minkum ummatun, waltakun minkum, lallai ne ya kasance wata al'umma ta kasance minkum daga cikinku, wadda aikinta ya da'una ila alkhairi, aikinta tana zuwa, tana kira zuwa ga alkhairi. Menene alkhairi a nan? Shine musulunci. Musuluncin nan almustamilu ala jami'il khairi ad-dunyawi al-ukhrawi, wadda ta ƙunshi dukkan ayyuka na alkhairi, na duniya ne ko na lahira ne, tana kira zuwa ga wannan. Duk abin da an na alkhairi ya zan al'umman nan tana kira. Kun aka ce al'umma, al'umma ɗin nan ba a ce kowa da kowa ba. Saboda haka wasu malamai sun ka tayi akan ɗin nan minkum ɗin nan, to min ɗin tab'idi ce, ta sashe ce. Don haka shi wa'azi da za a yi da kira zuwa ga addinin Allah farzu kifaya ne. Idan ga babban malami wanda ya isa ma duk gari, to duk ya ɗauke ma gari. In kuma aka samu can anguwa, can anguwa, can anguwa, can anguwa, an samu masu kira, duk sun isan ma sauran. In ba a samu ba, wajibi ne duk garin su tafi neman ilimi, su nemo ilimi, su taho su yi addinin Allah. Aha, in kuma aka ce a'a, ba mu iya kwashewa duk, to amma da wane da wane da wane da wane da wane da wane, ku taho ga kuɗin mota, ku taho ga kuɗin haya, ku taho ga kuɗin abinci, ku zo ga kuɗin kaza, ku zo ga kuɗin kaza, kuma ku bar muna gidajenku, ba su yunwa, ba su kisa, ba su ragga, ba su komi, za mu ɗauki nauyin gidanku, ko kuma ku je ku nemo ilimi, in kun taho ku karantar da mu. Kuma dai wannan yayi, wannan yayi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wa ya'muruna bil ma'rufi, suna horo da kyakkyawan, ita ƙungiya ɗin nan tana horo da kyakkyawan aiki shar'an, ga shari'a, abin da an ka sani ga shari'a tana horo da shi. Wa yanhauna 'anil munkar, sannan tana hani ga barin mugun aiki. Tana duk abin da shari'a ta kyamata sun hana. Na ɗai, suna horo da kaɗai ta Allah, tauhidi.
Tauhidin nan sun karantar da shi uluhiyya, rububiyya, asma wa sifa, kuma da tauhid na risala, duk sun karantar. Suna kira zuwa ga sallah da hukunce-hukuncen sallah, suna kira zuwa ga azumi da hukunce-hukuncen azumi, suna kira zuwa ga zakka da hukunce-hukuncen zakka, suna kira zuwa ga hajji da hukunce-hukuncen aikin hajji, suna kira zuwa ga da'a ga uwaye, suna kira zuwa ga yin aure, suna kira ga koyar da mutane yadda ake aure har a samu salihan bayi, suna kira ga, sannan suna hani ga mugun aiki, mugun aiki shirka, mugun aiki bid'a, mugun aiki zina, mugun aiki yi da wani, mugun aiki luwaɗi, mugun aiki maɗigo, mugun aiki abin nan yi da wani, mugun aiki gashi nan. To duk suna hani ga wannan. Allah madaukakin sarki ce wa ula'ika, lallai cananka masu wagga sifa, annasu allazina fihim adda'una al'amiruna annahuna, wanda a cikinsu akwai masu kira zuwa ga addinin Allah, masu horo da kyakkyawan aiki, masu hani ga mugun aiki. Allah ce humul muflihun, su ne masu samun babban rabo ranar tashin alkiyama tun daga nan duniya, alfa'izuna, masu ribauta daga nan duniya har lahira. Li'anna ma zikir, na'am, ci gaba.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات.
Na'am.
وأولئك لهم عذاب عظيم.
Subhanahu wa ta'ala ya ce wala takunu, ku musulmi masoya annabi, masu bin sunna annabi, wala takunu, kada ku zamo kallazina tafarraqu, kamar wa'ancan wa'anda sun kararrabu an dinihim, sun kararraba addinin su, wancan ya kama nashi tsagi, wancan ya kama nashi tsagi, sun ka san yan bid'a. Domin duk bala'in da ka gani, bid'a ita ce asalin su. Kaga bid'a ita ce ta haifar da mu'tazilawa, bid'a ita ce ta haifar da shi'a. Kai ga sunan ɗariƙu daban-daban daban-daban daban-daban, duk su sun ka zo sun ka haifar da su, kuma sai ta haifar da abin nan sufanci. Eh, ka gani ko sun rarraba, wai ko da ganin su daban-daban daban-daban, wallahi ba su da haɗin kai, ba su ƙauna, kowane bugun gaba ya kai da waliyin shi. Wannan ya ce ga waliyinsa ya hin wancan waliyi, kamata in bi waliyin wani, ai bai mayuwa. To ƙarshe ma in za a baka abin da za a baka ɗin, sai an ce to yana cikin sharuɗa baka ziyarta kowane waliyi. To addini kenan? An taɓa baka addinin musulunci a ce baka ziyartar malaman addinin musulunci, ba ka ziyartar shugabanni na addinin musulunci? Eh? Ka ku zama kamar wa'annan da sun kararraba an dinin ga addinin su, waqtalafu, sun kai saɓani, sun koma suna bugun juna, suna ƙiyayya da juna. Amma idan suna tattaho za ta yi da'awa, za ta karantar da mutane, to duk wayancan yan bid'a ɗin nan sai su haɗu a zo a tare a yaƙi ahlus sunna. Allah ce to ku kar ku zama kamar su. Min ba'd ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujjoji sun zo musu, inji Allah subhanahu wataala. Wa mul yahudu, su ne Yahudawa, nasara da nasara, domin su ne duk sun ka haifar da wayanga abubuwa. Ai wanda ya ƙaƙo shi'a ba Yahudi ne, ba Yahudi ne ya ƙaƙo shi'a, kuma shi ya yi jagorancin a kashe Sayyidina Abu Umar, gashi nan sauransu. Abdullahi bin Saba'i, shugaban yan shi'a na duk duniya, wanda ya kako ta kenan. Ƙarƙashin jagorancin shi an ka je an ka halaka sahabbai da yawa. Sayyidina Umar yana ciki, an zo an yi iqama ta sallah, ya juyo yana cewa istawu wa'tadilu sawu sufufakum, Sai wani ɗan Shi'a Bayahudan ya luma mai yuƙa ga ciki, jawo da yake da hanji ya jawo, sai ya tsere a tara a tara, ya kashe mutum 12. Sannan da ya ga bai hita, sai ya kashe kai ne. To haka abubuwan suke. Ahli sunna koyo shi in ka ce za ka yi wa'azi na sunna, wallahi sai ka haɗu da bala'i, bala'in yan bidi'a, bala'in Yahudawa, bala'in Nasara, bala'in gashi nan. In ka ga an soka, wallahi Allah ne ya ce ya sa a soka. In ka dama ka ɗauki ƙiyayya ka azama kanka, don sai an ƙi ka. Ai ba wanda ya zo da irin abin da annabawa sun ka zo da shi ba ce sai an ƙi su. Baka je abin da Waraka bin Naufil ya faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sadda Khadija ta kawo Annabi Muhammadu wajen Waraqatu wanda yake kawunta ne. Yayi Annabi yayi mai bayani yana cikin kogon Hira ga abin da ya faru. Wani Balarabe ya taho ya same shi yana cewa yi karatu. Muhammadu ya ce ni ba mai karatu ba ne, mi zan karanta? Ƙarshe ya kama ni ya matse ni har sai ya gana galabaita ya sake ni. Ya ce yi karatu, in sake mai mai. Sannan ya ce ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, har zuwa aya 5. Ya ce in Warqata da yake masanin Attaura ne, ya karanci Attaura, ya ce haza huwa namus allazi nazzala ala Musa alaihi salatu wassalam. Ya ce wannan shi ake ce namus, mala'ika wanda ke sauka ga Annabi Musa. Ya ce akwai aiki gabanka. Ya ce za a gwada ma ƙiyayya, za a bubbuge ka, za a nemi kashe ka. Ya ce wallahi kana son zama garin gana maka sai ya waya ta gare ka, sai an hidda kai. Annabi ya ce za a hidda ni daga cikin garin haihuwata? Ya ce babu wani wanda zai zo da abin da ka taho da shi face sai an nuna mai ƙiyayya an kore shi. Ashe Ahlus sunna wannan sha'ur din shi ne, akan sunna a kore shi, akan sunna a zage shi, akan sunna a mana a kaskanta shi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya haɗu da irin wannan jarabawa. Saboda mi? Saboda da'awa. Don haka muddin kuka yi da'awar sunna, to ka ku yi tsammanin za ku haɗu da zaman lahiya. A'a, in kun ga zaman lahiya, Allah ne ya kawo muku shi, kuma Allah ne ya ce a so ku, amma ba don ana son ku ba. Wa ula'ika, cananka lallai wa'anda a haka masu ƙiyayya da addini, masu musguna ma masu da'awa ta sunna, lahum azabun azim, azaba mai girma ta tabbata gare su. Na'am.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Wace rana ce azaban nan mai girma take tabbata gare su? Allah ce yawma tabyaddu wujuhun, ranar da Allah maɗaukakin sarki yake sa wasu huskoki su zamo farare fariƙal, suna sheƙi suna walƙiya. Ko baka ji inda Allah ya ce wujuhum yawma idhin nadira ila rabbiha nadira? Allah yana cewa wasu huskokin nan suna cike da annashuwa da hwari, suna dubi zuwa ga Ubangijinsu. Don haka ranar da azaba mai girma ka tabbata ga maƙiya Allah, ranar da Allah Maɗaukakin sarki yake sa wasu huskoki su zamo horare, wa taswaddu wujuhun, wasu huskokin kuma su yi zamo baƙi ƙirin, yawmal qiyamati, ranar tashin alƙiyama kenan. Fa amma allazina swaddat wujuhuhum, kamar kai tambaya, to su ko wa'anga me yasa huskokinsu za su yi baƙi? Ta ce amma wa'annan da huskokinsu na yi baƙi ƙirin kamar yankin dare, wa mulku faru, su ne kahirai.
Fa yulqawna fi nar, za a jefa cikin wuta. Wa yuqalu lahum, sannan a faɗa in an jefa su gare su a ce musu tawbihan, wannan don zargi, akfartum, yanzu kun yi kahirci, ba da imanikum, bayan imaninku. Kun yi imani da Annabi Muhammadu, kun yi imani da Alƙur'ani, kun ka wandare, kun ka koma har kuna ganin kuna da abin da yake Alƙur'ani, kuna ganin gashin kan mabiyanku guda ya hi sahabban Annabi daraja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akafartum ba'da imanikum, eh, yanzu kun kafirta bayan imanin da kun kai. Yawmal misaq, ranar alƙawalin da Allah ya riƙe alƙawali da ku. Wa imanul yahud, imanin Yahudawa bi Musa, da Annabi Musa, wa nasara bi Isa, da imanin da Nasara sun kai da Annabi Isa, amma dukkaninsu sun ka zo sun ka kafirce da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ta Allah ce to fazuqul azaba, ku ɗanɗana azaba. Ai ɗanɗana kalma ce mai daɗi ko? To nan an yi musu ita domin a yi musu gace, a yi musu ba'a, ku ɗanɗani. Ga da abin da aka saba, ɗanɗana ka ce abu mai daɗi kenan. Ɗanɗani ruwan ga daɗi gare su, ɗanɗani soɓan ga daɗi gare, ɗanɗani zuma ga ta cika daɗi, ɗanɗani mashin ɗin nan, ɗanɗani motar nan, eh, amma ya ka ce ku ɗanɗani azaba. Kaga wannan ba ci Allah yake musu, gatse ne Allah yake musu. Me yasa za su ɗanɗana azaba? Bima kuntum takfurun, abinda kuka san kuka kasance kuna yi na kafirci. Ai saboda kahircin ku ga Allah, kahircin ku ga manzon Allah, kahircin ku ga addinin musulunci, to ku ɗanɗani azaba ko kwankwaɗe ta. Na'am.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها
khalidun. Allah madaukakin sarki ya ce fa ammal ladhina wa ammal ladhina biyaddat wujuhuhum, amma wa'annan da huskokinsu sun kai kyalli suka zamo farare, wa humul mu'minun, sune masu imani, allazina amanu bi kulli ma jaa bihi Muhammad, wa'anda suka yi imani a dukkan abin da Muhammadu ya zo da shi daga wajen Allah, sun yi imani da shi. Kai su kan wa'annan sun dace, Allah ka samu cikin su. Fa fi rahmatillahi, suna cikin rahama Ubangiji. Menene rahama Ubangiji na? Ita ce aljanna. Suna cikin aljanna shi Allah. Hum fiha khalidun, kuma su abin kaddara ma zama ne cikin aljanna ha abadan abada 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 abadi ba su yi ta. Fa ma'rifatu dawam, ai sanin dawwama ɗin nan a ce har abada, ai ba ƙaramin ni'ima ba ce. Eh, me a ƙaramin dan talaka aljanna, wanda a talaka a ce wanda za a ba misalin irin duniya da abin da a cikin duniya da gidaje na ji da faɗi na duniya, an lunka ma mutum su 70, to shi a talaka wallahi. To ina ga wanda ba talakan ba? Ka gani, duk abin da za ka gani nan na duniya ko mene ne jabu ne wanda Allah ya tanada mu 'yan aljanna. Shi abun nan wani malami yana cewa mu samu mata na aljanna waɗanda na tara mata duk zanga fari kana ga kyawu, magana suke maka daɗi. Ba irin mata ta duniya ba da in ta balbalo ma wata magana sai ka ji kamar ka nuce, sai ka ji kamar bakin ciki ya sa ka ɗauke wuta. To su ba su yi ma wannan. Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu ni'ima cikin aljanna. Zama Aqaba, sannan Allah ya ta'aqibi ala talbis ahli alkitabi wal ajwaba anha bima ya'ti. Ci gaba.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Da Allah ya ta sai ce tilka, tilka harful ishara ne, kamar yadda haza yake harful ishara, amma akwai bambanci. Tilka tana nuna can, haza yana nuna nan kusa. To amma ga Alƙur'ani wani na aron wani. Tilka ayatullah, cananka abin da aka karanto tun daga farkon alkawali da annabawa da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, tahowa, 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 tahowa har zuwa nan, ayatullahi, ayoyin Allah ne. Natluha alayka bil haqi, muna karanta su gare ka don mi? Don gaskiya. Ko tilka ayatullah, bakin wa tasimu bi hablillahi jami'an ɗin nan zuwa nan wurin, to ayatullahi. In ya zama ishara ɗin ta kusa, ishara ta kusa, wa tasimu bi hablillahi. Ishara ɗin ta nesa, can da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa iz akhadha nabiyina, wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina, ko har zuwa nan wurin shine min kauniha, don kasancewa ta ayoyin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya kunyatar da Yahudu Nasara wa'annan da sun kai nuhin jefa rikici alal mu'minin akan masu imani, su jefa rikici cikin addininsu. Fa bayyana ha, Allah ya ce mun ka bayyana da ita, ay natluha alayka bil haqi, mun karanta ta gare ka Muhammad don ka santa, kuma halin kasancewa ka kai Muhammadu bisa gaskiya kake. Shi ya samu ka gaya maka wannan don kakka ji tsoron karan batta da su, wanda duk ya taso ma to hujjace shi da hujja da aya. Ya Muhammadu, ya kai Muhammad, wa Allahu yuridu zulman lil alamin, Allah baya nuhin zalunci ga bayansa, bi an yattakhidhahum, ya riƙe su, bi ghairi jurmin, ba tare da wani laifi ba. Sai Allah ya riƙe su haka nan ba laihin da sun kai, Allah ya riƙe su ya musu azaba. Allah bai haka nan. A'a, sai ka yi laihi a aiko maka, in an aiko ma manzo ya faɗa maka gaskiya, in ka amsa ka yi aiki hakan mutu akan haka, mai rabo ya kama. In ko ka ƙifa, to sai Allah ya azabtar da kai. Ci gaba.
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
وإلى الله ترجع الأمور.
Allahu akbar. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Ma fi samawati, abin da ke cikin sammai guda bakwai, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasai guda bakwai, walillahi, don na Allah ne. Ba wani mai su in ba Allah ba. Kai ɗin nan Allah adda kai. Ba wani wanda ya halice ka in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa ila Allah turja'ul umur. Mai da al'amurra ko wa'anne iri koma wasu ilallahi zuwa ga Allah suke. Wa kulli shay'in, duk kowane abu da ka sani, mulkahu, mulkin Allah ne. Fala yumkinu an yansiba ilaihi, bai yiwuwa a jingina abun zuwa gare shi zulman, bai yiwuwa a jingina zalunci ilaihi zuwa gare shi, bai yiwuwa Allah ya zalunci. Kai, ko baka ji hadisi na kudusi ba, ya ce inni haramtu zulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Na haramta zalunci a kaina, ba ni ke har abada bai yi. Ya haramta shi, haramun ne ga Allah ya zalunci, ya haramta shi. Saboda haramtawa ga da ya yi ma kai ne, sannan na haramta shi tsakaninku. Don haka ku yadda ku yi zalunci. Ashe zalunci babban babban laifi ne. Zalunci nau'i nau'i ne. Akwai zalunci na shirka, inna shirka da zulmun azim. Lallai shirka zalunci ne wadda take mai girma, wanda duk an mushriki azzalumi ne. Don mi? Don ya aza ibada, ya aza addini ga inda bai cancanta ba.
Ina ya cancanta wajen Allah, sai ya kai wajen wani Allah. To zalunci ne. To suna nan da yawa abubuwa na zalunci. To Allah Maɗaukakin sarki bai zan yana zalunta bayi ne ba, bai yi. A illa annahu yantaqimu bil adl, sai dai Allah yana yi ma mutum sakamako, ya yi mai ramuwar gayya saboda adalci ne. Ya halice ka, ya sa ma ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwar nan ya sa mata memory. Wallahi in kana son ka gane ya ƙwaƙwalwa take, je ɗauko ƙoƙon ƙwame. In ka ɗauko ƙoƙon ƙwame ka fashe shi, sai ya zan ka cire dabzan nan tashi. To yadda ka ga wannan dabzan tana tahiya, ta hito nan, ta shiga nan, ta hito nan, to haka nan memory na ƙwaƙwalwa yake. Wa'annan ɗiyan ƙwame nan da ka gani guda guda guda, wallahi haka sito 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 yake a ƙwaƙwalwa. In wanga sito ya cika da abin da ka haddace, wannan sito shi kuma sai ya ɗauka, wannan sito sai ya ɗauka, wannan sito sai ya ɗauka. Da memory ɗin wata jijiya za ta tsinke, to sai ya zan wannan sashen bai da amfani gare ka, ka rasa shi. In ya zan su suna aiki fa, shikenan. To ita kuma ƙwaƙwalwa ɗin nan sai ya zan akwai abincin da take da shi. Abincin da take da shi glucose, shi ne wanda zai rinka kai mata tana ci, sai a samu insulin, sai ya zan ta rinka yi ma aiki daidai da daidai. To in ta kasa glucose ɗin nan, ko ta ya je taru inda yake taruwa, insulin ɗin bai zuwa, shikenan. Har uwar da ta haika sai kamance, ɗanka sai kamance, matarka sai ta taho ta yi ma magana baka santa ba. Kowa naka, duk abin da ka sani rayuwarka, wallahi ta sai an koya ma, magana sai an koya ma, komi sai an koya ma. To Allah shi ya yi maka duk wa'in abubuwa kyauta, baka biya Allah ko ɗari ba. Ya ce ga abin da yake so, ka ɗayanta shi da bauta shi ɗai, kar ka haɗa shi da kowa a wajen bauta. Sallan nan guda biyar wadda ya wajabta gare ka, ka tsare su cikin lokaci. Azumin nan guda 30 ko 29, da an ga wata to ka tashi, da an gani ka aje, kakka ce sai ka gani da kanka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam azumi nawa yayi rayuwa ta bai ga watan ba, sai dai a zo a ce mai an gani. Tai akwai aiki. Dan adam, innal insana li rabbihi lakanud. Wallahi dan adam mai tsananin butulci ne ga ubangijinsa, butulu ne. Wani malami ko yana cewa kanudun lil uma'ir rijali wa man yakun kanudun lil uma'ir rijali yub'adu. Yace mai tsananin butulci ne ga alkhairin da al'umma ta kai mai, wanda duk ko ya zan butulu, ai al'umman nan sai ta guje shi. Mun taho ka ce mu zaɓe ka, mun zaɓe ka, ka yi mu alƙawali kaza, za ka yi muna kaza, za ka yi muna kaza, za ka yi muna kaza. Ka shiga gidan mulki, ka mance da talakawa. Da ko hakuwa gana, wallahi talakan Najeriya, talakan shi. Talaka na cikin wahala yanzu ko bai ciki? Ka zan mai mulkin ko baka zan ba? To wace tsiya ka barkata mu talakan? Ha, bari mu tafi. Allah ya sawaka. Ci gaba.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Na'am.
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. منهم المؤمنون.
Na'am.
وأكثرهم الفاسقون.
Allahu akbar. Antum khairu ummati. Ku dinga Wai ba cewa za a yi kun kasance fiye al'a'a, ku fiyayya al'umma ce. Ashe in kun kasance, to akwai sadda ba ku kasance ba. Jiya da shekaran jiya har zuwa shekara 100, har zuwa shekara 1000, fiyayya al'umma kuke. To yanzu ba a sani ba, in an jima ha gaibi ne, ba a sani ba. Amma sai a sa antum, antum kuntum khaira ummatin. Ku ɗinga to kun kasance fiyayyen al'umma. To kowane lokaci kuna nan fiyayyen al'umma ɗin nan. Ya ummata Muhammad, ya al'umma annabi Muhammadu, fi ilmin lahi ta'ala, a cikin sanin Allah madaukakin sarki, Allah ya san mu ne fiyayyen al'umma. Ukhrijat lin-nasi, da an ka bayyana cikin mutane, an ka hita cikin mutane, ai azharan lin-nasi, ta bayyana cikin mutane, tana wani aiki wanda Allah ke so, aikinta wanda ya nuna mafifiyacin al'umma ce, al'umma alkhairi ce, ta'muruna bil ma'rufi, tana horo da kyakkyawan aiki shar'an na shari'a. Horo take yi da aiki na shari'a, abinda duk Allah ya ce, abinda duk annabi ya hana, ko Allah ya hana, ko Allah ya ce ayi. Wata na hawan almunkari, kuma tana hani ga mugun aiki. Su yi aiki na alkhairi, su yi horo da kyakkyawan aiki, su yi hani ga mugun aiki. Allah ya ce wa tu'minuna billah, bayan haka gashi kuma kuna imani da Allah. Kowane lokaci masu imani kuke da Allah. Ai walastum mithla allazina tafarraqu wa ikhtalafu, ba ku zan kama wa'annan da sun kararraba addinin su ba, sun kai saɓani, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujjoji sun zo musu. Su waye? Su ne Yahudu, su ne Nasara, su ne ‘yan al'ada, su ne ‘yan bidi'a, su ne pagan, gashin da sauransu. Illa sai ba'adin wasu daga cikinsu wa'inda tun wancan alkawari sun riƙe shi har zamanin Annabi Muhammadu. Da Annabi Muhammadu ya zo, sai ya zan sun mahi imanin bisa ga wancan lokacin, kamar Abdullahi dan Salami. Allahu Akbar. Su ne wa'inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura zukatansu da imani, su ne wa'inda huskokinsu suke yin fari. Allah ce walau amana ahlul kitabi, da dai ma'abuta littahi Yahudu da Nasara da sun yi imani su ma, sun kai horo bil ma'rufi da kyakkyawan aiki, sun kai hani da mugun aiki, kama amantum, kamar yadda ku al'umman Muhammadu kun ka yi imani, kun kai horo da kyakkyawan aiki, kun kai hani ga mugun aiki, lakana khairan lahum, da shi yahi ga Yahudu Nasara, da yahi gare su su zama masu imani da haƙiƙi ga Allah, masu imani da manzon Allah, masu runguma Alƙur'ani shine tsarin mulkinsu, shi suka bi, shi suke aiki da shi. Minhumul muminun, ba taruwa a zama abu ɗaya. Daga cikinsu akwai inda suka yi imani, ka Abdullahi ibn Salami wa ashabi, kamar Abdullahi dan Salami da ashabi da kuma almajirai ne. Su kan sun tsara alkawari yadda sun kai imani da Annabi Musa, sun kai imani da Annabi Isa, haka ma da Annabi Muhammadu ya zo suka ce uwa uba, sun yi imani da shi, shi a jagorarsu. In aka zo Ka'abu bin Asharafi ya zo da abin da ya shiryo na Yahudanci, da ya zo da abin da ya zo da shi, wallahi shi kenan sai ya ce ba haka yake ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa aktsaruhum alfasiqun, mafi yawan Yahudu Nasara Allah ya ce fasikai ne, kafirai ne, alkafiruna kafirai ne.
Li'adamil qiyami bima umiru, saboda rashin aiki da tsayuwa ga abin da aka umarce su, min al'amri bil ma'rufi wa nahyi anil munkar, na horo da kyakkyawan aiki da hani ga mugun aiki. Nan karatun nan zai dakata saboda an nuna lokaci yayi. Muna roƙon Allah, abin da na faɗa daidai, Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu ladarsa. Abin da na faɗa bisa kuskure, Allah ka yahe min shi. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki, wannan jiha tamu Allah ka ƙara kare muna ita, jagororinta ka ƙara sa musu albarka. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki, wannan rashin lahiya da ake fama da ita ta cutar corona ɗin nan, Allah ka kawar da ita, ka kawar da ita jihar Zamfara, ka kawar da ita makwabtan jihar Zamfara, ka kawar da ita jihohin Arewa, ka kawar da ita jihohin Najeriya, ka kawar da ita Najeriya, ka kawar da ita duniyar musulmi baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.